أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Allah ya ce, ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kan mu manta yanzu ayoyin da muka tsaya a kansu ayoyi da suke magana kan munafukai ne. Bayan Allah ya gama ba da labari a zancen akan muminai, sai ya kuma gangaro kan tsatsan kafirai, sannan aka yi magana akan munafukai har ayoyi guda 13. Ya wasafa su, ya yi bayani yadda ya kamata, ya yi misalai yadda ya kamata, yadda za mu gane su. Bayan nan kuma sai ya dunkula kira, ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku duka, da ku muminan, da ku tsantsar kafiran, da ku ainihin munafukan, to ku zo ubudu rabbakum. Gaba ɗaya duk wannan umarnin shi kuma ya haɗa kowanne da kowanne a ciki, ya haɗa kowa. An sa ya duk da ya tana kiran na nesa, wanda yake nesa baya kusa shi ake sawa ya a kira shi, amma wanda yake kusa kawai cewa za a yi wani, amma aka ce ya wane yana nesa, to Ubangiji a kusa yake, ya aka sa ya din? Eh, saboda jama'a su sun yi nisa da tafarkin Allah din, shi yasa ake kiransu. Kuma kira, in ka ji kira to na Allah a cikin Alkur'ani yana cikin ɗayan biyun, ukun, hudun, biyar, shida, bakwai, haka yadda malamai suka lissafa. Ko dai kira ne na soyayya, na yabo, Allah zai yi, sai ya yi kira kamar yadda ya kira annabawa, ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah, ya Ibrahim kaza, haka haka. Wannan duk kira ne na soyayya da kuma ainihin motsa dangantaka. Wannan ɓangaren kenan. Akwai kuma kira na zargi, wanda kuma irin yadda ake kiran Yahuda, ya ayyuhal ladina hadu in za'amtum annakum awliya'u min dunillahi to fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqina. To kaga wannan kira ne na me? Na zargi ne. Akwai kuma kira na tambihi, fadakarwa saboda an shagala. Ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim, kai dan adam me ya ruɗe ka har kake barin Ubangijinka karimi ɗin nan? Dawo in ka gafala ga Ubangijinka karimi. Kaga wannan kira ne na fadakarwa. Akwai kuma kira wanda yake shi kuma na wato abin da ya shafi ta'anifi, tsanantawa. Waɗannan duk dai haka kire-kiraye haka suke. Akwai kira kuma na tasharifi, Allah yana so ya sharrafa bawa, ya ibadi fattaqun, nan kira ne na tasharifi, ya raba bayi zuwa gare shi. To wannan haka kiraye-kiraye suke na Ubangiji. To da haka idan aka ce ya ayyuhan nasu, sai wasu malamai suke cewa to gaskiyar magana, maganar da kafirai ake tsantsa, ba muminai a ciki ma ko ɗaya. Amma wannan magana an bibiye ta, an ga kamar an samu daidai can, sai aka ce tuntuɓe kuma aka ga kamar ba haka ba. Domin akwai magana da aka ce an jingina ta da Abdullahi dan Abbas cewa duk inda ka ji ya ayyuhan nasu cikin Alkur'ani to kafirai ake kira a wajen. Duk inda ka ji ya ayyuhan lazina amanu to daga Madina take wannan. Ya ayyuhan nasu kuma a Makka, tunda su ne tsantsan a lokacin kafirai din. To wannan magana aka bi ta, aka bi ta, sai aka ga tana tafiya daidai wa daidai a wani wurin kuma sai ta ci karo. Yanzu nan ba ya ayyuhan nasu ba ne ba, ita sura wace ce to? Ba madaniya bace? Kaga yan Madina ce ai, kuma an samu ya ayyuhan nasu a ciki. Da haka ana samu dai, amma ya fi yawa in aka ce ya ayyuhan nasu ka ji kafiran ake kira. Kuma ayar ta zama yan Madina, yan Makka ce. Ya ayyuhal ladina amanu kuma yan Madina ce. Allah ya ce ya ayyuhal ladhi, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ubudu rabbakum. Idan muminai ne, tunda mun ce kiran ya hada da mumini da Ahlul kitabi da mushrikai, to in mumini ne dama yana bautawa Ubangiji, to in ka ce ubudu rabbakum me kake nufi kuma kenan? A'a, ci gaba da bautar Ubangijinka, dawwama kan bautar Ubangiji kai mumini. Idan kuma Ahlul kitabi ake nufi a nan, su kuma in aka ce su kuma su watan da su ma kiran ya shafe su, ku kuma ku tsarkake ta Allah, domin su sun yarda da Allah Ahlul kitabi, amma sun ce Uzairu kuma dan Allah ne in Yahudawa ne, waɗancan kuma sun ce Annabi Isa dan Allah ne. A akhlisu at-tauhida, ku tsaukake tauhidi, ku bar Allah shi kadai, shine shi kadai, bai haifa ba, ba a haife shi ba. To kuma mushrikai ne su ma shikenan, wahidu rabbakum, ku mushrikai ku kadaita Allah kadai abota, kar ku ce Allah yana nan kuma akwai wasu allolin da ba, ku kadaita Allah kadai.
Aka ce rabbakum allazi khalaqakum. Da kafirai mushrikai an ce bauta Ubangijinku, a to sai ce ai gunki ma Ubangijinmu ne, suna ce masa rabbu aiko. To allazi khalaqakum fa, sai gunki ya tashi daga aiki. Tun ce akai ubangijin naku wanda ya fa ya halicce ku, to gunki yana halitta ne? To sai ya tashi daga aiki, ba da shi ake ba kenan. Ubangiji nan da ake nufin abautawa, Ubangiji mai halitta. Allazi khalaqakum wallazina min qablikum, wanda ya halicci ma waɗanda suke kafin ku. Ba ku kadai Allah ya halitta ba, iyayen iyayenku, iyayen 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 iyayensu ma Allah ne mahaliccin su. La'allakum tattaqun, idan kun haka ko kwa ji tsoron Allah. To la'alla ita a cikin Alqur'ani tana da bambanci da la'alla wadda ka sani a lugar Larabci. La'alla a lugar Larabci tsaba ana sa ta ne dan kwaɗayi ko kuma ƙauna. Yanzu in na ce ka zo gidana la'alla ka same ni, to ya yiwu ko ba ya yiwu ba kenan. To kaga la'alla kenan. To shi Allah la'alla sa ya take, ita ma irin wannan ne. Idan Allah ya ce la'alla, to shi bai san ko zai ai ko dan ni ma a lokacin da ya san ce maka la'alla, ai ban san ko zan zama ina nan ko bana nan ba, amma Allah ya san komai. To la'alla sa sai ta saba da wannan kenan. Shi sa yake cewa la'alla ta Ubangiji ita ta haƙiƙi ce, ta tabbas ce. Ku bauta wa Allah tsantsa, la'allakum, lallai ku ji tsoro na in kuka bauta mu. Sai a fassara ta da lalle, ba ko ya yiwu ba. Idan ta shafi maganar Allah kuma akan abin da ya shafi shi yake faɗin tsarin, ba tsarin da ya shafi ɗan adam ba. Amma in abin da ya shafi ɗan adam ne la'alla, sai a ce ko haka. Dan yanzu misali, a misalce yanzu na ce ka je gidan wane, wani abu kake nema, amma ce ka je gidan wane la'alla na ga yana da shi ko ka samu. Ka ji wannan la'allan ko? To da ƙarfin wannan da kuma cewa ka zo gidana wannan abin da kake nema ina da la'alla za ka samu, wace tafi ƙarfi? Ai ta tafi ƙarfi, domin wancan wane na ɗora wa la'allan, kaga ni ko ni ne wannan ni nake magana. To an samu bambancin ƙarfi ma tsakanin la'alla ta mutum bare kuma ta Ubangiji. Sai dai akwai wata la'alla tana nan ita da take rataye, ita baka ce ta Allah ba, baka ce ta mutum ɗin ba. Yanzu da Allah ya tura Annabi Musa wajen Fir'auna, sai ya ce faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ita kuma wannan la'allan wacce iri ce? Ita wacce ce? In ka ce ta haƙiƙi ce, lalle zai tunatu, ai bai tunatun ba, kuma gashi la'allan ta Allah ce. To in kuma ka ce ko ya tunatu, to Allah bai san zai tunatun ko bai tunatu ba, to wacce ce? An fahimta ko? To wannan la'alla ita ake ce mata da tabarruki, ta tabarruki ce kawai. Shi Allah ya san Fir'auna ba zai musulunta ba, dan haka yana da haƙiƙa shi. Amma Annabi Musa fa ai shi bai sani ba. Wannan la'alla ita ta tafi da shi, yana kwaɗayin watakila zai iya jawo hankalin Fir'auna, amma Allah ya san ba zai iya jawowa ba, sai aka ba shi ƙarfi da la'alla din. Tabarruki ce kawai wannan, kamar insha Allahu ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa in ya shiga makabarta, ya ce wa inna insha Allahu bikum lahiquna, insha Allah za mu riske ku. To ai kaga insha Allah ana faɗar abin da aka san za a iya yi ko ba za a iya ba, a ce in Allah ya so za a yi. To wannan ai mutuwa Allah ya so kawai. To insha Allah nan wace ce? Ta tabarruki ce. Eh, tabarruki ake da ita a nan gurin. Dan fahimta ko? To shine. To ya ce la'allakum tattaqun, in kuka bauta wa Allah haƙiƙa kwa samu tsoro, kwa samu abin da zai shiga tsakaninku da wuta, shine tsoron Allah kuwa.
الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون.
Wane ne wanda za ku ji tsoro?
Aka ce kuma ku bauta masa, sai Allah ya zo da suna mausuli ya faɗe shi, ya ce allazi ja'ala lakum al-ardha firashan, ya sifanta kansa cewa ba kowa ake nufi ku zo ku bautawa ba, shine wanda ya sanya muku ƙasa firashan, tashbihi kenan mursali wannan kenan. Allah ya sanya mana ƙasa kal firashi, kamar shimfiɗa. Shimfiɗa in kai a ce kai ne kai shimfiɗa, za ta zauna inda take, yanda take, yanda kai shimfiɗa ta za ta zauna. To haka ƙasa, yanzu ƙasa kuke ganin ta nan baiwa Allah ce, amma tana ji, tana gani, tana duk yanda take. Baka ji umarnin da Allah zai bata ba a lokacin ranar alkiyama, ce fito da waɗanda suke cikin sai ta burtso mu kawai. To da irin yanzu ƙasa yanda take haka, ka zo ka gina ta, ta zamanta a ginan a haka, kai rami ta ƙyale ka a haka, in ka cike ta kuma ta baka ta ciku. Allah ne ya sanya ka kake tasarifi da ita, amma ƙasa ita ma tana da nata tsaurin kan. Baka ga wata rana idan Allah ya ce ta bijire ba, baka jin ana cewa an girgiza ƙasa? Ai ta fusata kenan, ta girgiza, ta girgiza, ba yanda zaka yi da ita a lokacin, sai ta haɗiye wanda duk ta girgize. To Allah yana tunatar da mu ni'imarsa ta ƙasa, wanda ya sanya mana ƙasa firashan, ai kal firashi. A wani wurin ma Allah ya ce ja'alakum al-ardha mihadan, mun sanya muku ƙasa kal mihadi, ma'ana kamar shimfiɗar jariri, ita ake cewa mihadu. Ƙasa kamar haka take a wurin ku. Wasama'a bina'an, kuma Allah ya sanya sama kamar rufi, wato rufi tana saman ku. Waja'alna sama'a saqafan mahfuzan, mun sanya sama wato rufi ce haka ga tana abu kiyayewa ita. Wato dan adam in ya lura da kansa, da Allah ya gayyato ka ka zo kai rayuwa a duniya, to ba abin da bai shirya maka ba, sai dai kawai inda ya ba da zaɓi, in kana son ƙarin wani shirin to nemi kaza, nemi kaza. Amma in ka faɗo sararin duniya kawai, to cikin gida kake, ga ƙasa nan, ga rufi nan sama, ga fitila nan, wata da taurari da daddare a haska maka. Kowa yanda yake da haske, in kana sararin sama waje kana da haske kai ma, ga fitila nan, ga 'ya'yan itatuwa nan, abinci nan, ga ruwan gulbi nan ka sha, sai me? Da abin da rayuwarka take nema da akwai, shikenan. In kana jin sanyi, ne mu ganye ka harhaɗa, ka harhaɗa bargo ne. An fahimta, ganye ne na Allah. Duk abin da kake so zaka iya rayuwa a haka. To shi sa Allah yake tunatar da mu cewa ya sanya mana wannan, wa anzala minas sama'i ma'an, kuma ya sanya mana ruwa daga sama, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, sai Allah ya fitar da arziki na dangogin ƴaƴan itatuwa da wannan ruwan da ya saukar, ba dan komai ba, dan arziki gare ku. Ba wai dan komai ba ne ba. Allah ba ruwa, in yayi ruwa, in bai ruwa ba, duk wannan bai shafi zatinsa ba ko sifarsa ba. To yin ruwa ashe naku ne kenan, dan a fitar muku da abinci, tunda an ya gayyato ku cikin rayuwa, sai a ainihin ba ku abin da za ku ci. Lokacin abincin naka ya kare kuma a kira ka ka tafi. Fala taj'alu lillahi andadan wa antum ta'lamuna. Lallai wanda ubangijin da ya sanya maka ƙasa kamar shimfiɗa, ya sanya maka sama kamar rumfa, ya sakan maka da ruwa kake cin abin da kake ci na 'ya'yan itatuwa, me ya kamata kai masa? Sai ka kaɗaita shi, sai ka bauta masa. Don haka Allah ce ku fala taj'alu lillahi an andada, kar ku sanya min kishiya. Akwai mai yin wannan ba ni ba? To ya za ku bauta wani na? Yahudawa ko kuma su mushrikai su suka fi cewa lallai akwai Allah shine mahalicci, amma a ce Allah duk duniyan nan da yawanta da fadinta da tsawonta da abin da ake na harka a motsa can a yi can, duk Allah kaɗai shi kaɗai kuma shi yake lura da waɗannan. A'a, a samu dai wasu ‘yan allolin da za su taimaka. To da haka shi kenan sai su ce abu na aj'al al-alihata ilahan wahidan, haka suke faɗa ai. Da haka su kwakwalwarsu ta ɗaure akan cewa to ai kai ne mutum kana gidanka, wataƙil gidan naka ma yana da girma, ba za ka iya ma kula da shi ba kai kaɗai. Kuna kwatanta ƙwaƙwalwa da ku da wanda ku shi Ubangiji shi Allah ne, ba irin ku ba ne ba. Ya aka yi watsa ku yayi ku, shine zai kasa kula da ku? Ai kaga da wani ƴan allolin su suka yi ku, sai ku ce ai sai da aka taimaka masa wajen yi, to dan haka wajen kula ma sai a taimaka. To babu wanda ya taimaka, kowa Allah ne ya yi shi, to kuma kula da shi a ce ya kasa. Ai shi sa wata rana Abu Hanifa yana zaune cikin fadarsa, sai waɗansu irin mustashriqin, su ba musulmi ba ne amma suna challenging din musulunci, wai kamar dan musu musulun sa musulunta. Sai suka ce to mu abin da ya kawo mu yanzu a ce duniya ɗin nan Wannan yayi can, wani yayi nan, wani yayi nan, duk waɗannan abubuwan harkar nan a ce kuma Allah shi kadai shi ke kula da wannan. Sai shiru ya ƙyale su. Zuwa ce suka ce tambaya muke Abu Hanifa, ce ko ku ƙyale ni ga wani abin da ya sha kaina nan. Menene? Ce jirgin ruwa ne ya sha, aka sha koshi da kayan abinci da dabbobi da kaza, kuma wai ba direba, kadai shi yake tafiya. Sai suka ce haba da Allah, ka tsaya kai ba mu fatawa, wannan ba abin ji ba ne ba ma wannan. Ya za ya saurari mai su wannan maganar a ce an taba da ce jirgi ba mai tuka shi? Haka duniya nan mai tuka ta Allah shi kadai ne, jirgin ma shi ma mai tuka shi, duk abin da ya sha godin ai mutum ɗaya ne yake tuka shi. Ai Abu Hanifa haka yake. To fala taj'alu lillahi andada, kada ku sake ku sanya Allah, ku sanya wa Allah kishiyoyi, ba shi da su, ba shi da kini. Wa antum ta'lamuna, alhalin kuwa kun san Allah shine al-khaliqu ar-raziqu. Dan da an tambaye su cewa waye yake halitta, la yaquluna Allah, man khalaqahum la yaquluna Allah, waye halicce ku, sai su ce Allah ne. To Allah kuma sai ku bauta wani ba shi ba. To
وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين.
Allah ya ce wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, bayan Ubangiji ya kafa hujja, ya gama kafa hujjoji akan uluhiyya tasa da rububiyya irin ta Allah, cewa shine rabbu shine khaliqu, dan haka shi ya fi cancanta abautawa. Bayan ya gama wannan sai aka juyo kuma wurin kafa hujja akan nubuwa ta Annabi Muhammadu. Allah ya tabbata a Allah ya kawo sifofi da ba mai musu cewa ba shi ba ne. To shi Annabi Muhammadu da suke challenging ɗinsa akan cewa ba daga Allah yake ba, to shine aka juyo shi ma ga hujja za a kawo akan Annabi Muhammadu lalle daga Allah yake. Idan kuna ganin ba daga Allah yake ba, to Allah ya faɗi abin da za a yi, sai a tabbatar da su su ga su tabbatar da ba daga Allah yake ba. In kuma suka kasa fa, to su ce daga Allah yake. Shine aikin da za a yi cikin wannan ayar. Allah ya ce in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina, in kuna kokanto kuna shakka a cikin abin da muka saukar ga bawan mu, wani bawan namu Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abin da muka saukar masa na Alqur'ani, kuna shakka cewa daga Allah yake, to fatu bisu. To ta ina ma shakkar za ta zo? Ita shakka kullum sai na kalle ka na ga akwai mahallin yin shakka, sai in yi shakka. Amma yanzu na zo da mota ta miliyan 5, kana kallon ta karkar, na zo da shigata da komai, na zo na ce maka ni fa a kuɗi ina da naira miliyan 1, to ina mahallin da za ka yi shakka ko? Amma saboda Allah na zo a ɗan keke na, na hau keke na ce kai da kake gani na nan kuma ka ga shiga taya ne, amma in ce maka nan kuɗi ina da miliyan 100, a kaga ka zo da mahallin shakka, ko ba haka ba? To manzan Allah a ina suka samu dalilin da za su yi shakka har suke ganin da shakka ba ita fa? Na farko dai shi ummi ne mai takama da wahayi, tun da ya taso ba su taba ganin shi gaban malam ba, wani malami yana koya masa ba su taba gani ba, kuma su kwana su tashi, su kwana su tashi da shi, bai je ko ina ya je ya zauna ba, kuma ya zo yana karantar da duk duniya da ilimin da ba su da shi. To ina ya ka samu wannan Muhammadu sallallahu alaihi wasallam? Ai ya kamata a nan ko bai ce daga Allah ba, su ce kai daga wani abu ko ba san Allah ba. In ya ce Allah ne kuma suka ce eh mun yarda. Ya kamata ai haka. To ina mahallin shakkar? Ai babu ita. Da an san shi cewa ya abuci wani malami ba Yahude ko makamantan haka, ya zauna an daɗe, daga baya kuma sai ce an sauka mun da littafi, ina ai ma abuta littafi sun abuce shi. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ka kawo masa rubutun ma a haka sun san ba zai iya karantawa ba, ba ce ya karanta ba, sai dai ya riƙe kawai sallallahu alaihi wasallam. To da haka mina mahallin shakka? In ka aje wannan, akan shakka ga mutum saboda ɗabi'arsa da aka sani dama can maƙaryaci ne, to ko gaskiya ya zo da ita rannan sai a ce kai anya. To shi tun da ya taso ba shi ya ce ba, su suka ce kai sunanka Aminu, dan amintacce ne kai cikin ɗabi'a kowace iri, mun auna ka mun ga lafiya lokaci ya Rasulullahi tun kan aiko shi fa. To kuma bayan kuma ya zama daga Allah kuma sai a zo a ce kuma an fasa amincin. To ina mahallin shakka?
To babu. To Allah ya ce ga tare da haka dai, ko kuka san mahallin shakka ku wanda ko ce iri ce ta ƙarya ce, amma in dai kuna ma da itan, to ga ma'auni ku zo a auna, sai ku gane daidai annabi Muhammadu ya zo da shi ko ba daidai ba. In kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fatu bi surati min mislihi. Ku larabawa ne fa, Qur'anin nan larabci ake, ba boboci ake ba, ba ajamanci ake ba, larabci ake. Ku kuma a larabawa ma ku ne sarakunan fasaha da zalaka. Sai ku ɗaura kayanku in za a tafi wata kasuwa inda ake ciyo kasuwar fasaha, kowa da kowa ya zo. In kuka je ku kuke dawa da kofin fasaha ɗin, ku larabawan Qurayshawa ba wanda yake ku fasaha. Qur'anin nan larabci yake yi, to kuma ku yi irin na Annabi Muhammadin mana. Fatu bi suratin min mislihi. Da can sai aka ce ku zo da Qur'ani irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani ya girma da yawa, suka ga abin yayi yawa, ba ansa. Aka ce au Qur'anin ba za ku iya ba, to ku zo da fatu bi ashri suwarin muftariyat, ku zo da surori 10 na Alqur'ani, ku zaɓi kowace, yan gajeru ne, yan me duk ku zaɓa, ku zo da sura guda 10 ta Alqur'ani, sai a ce kuma kun zo da irin abin da Annabi Muhammadu ya zo da shi. Kaga shi kenan Annabi Muhammadu shi ma ashe shi ya kirkira kenan, babu ansa. To nan kuma sai aka ce fatu bi suratin min mislihi, ku zo da sura ɗaya tak, ku zaɓi wata kowace gajarta, ina ɗaya na aya 3 ce, amma ku kera ta irin kira ta Alqur'ani, da fasaha da zalaka da bayani da duk abin da Qur'ani ya kunsa na labarin gaibu da me, ku cusa mata. In kuntum sadiqina, in kuna cewa lalle annabi Muhammadu shi yayi, in gaskiya kuke cikin wannan, ku zo da shi. Haka Allah ya musu ƙalubale. An gane? To yanzu wannan in dai ba kuma kawai wani abu ba, ai sai ka ce eh bari gashi na zo da shi din, tunda dama ina musu ni ma zan iya. To ba wanda ya zo da shi, ba a zo da shi ba. Sai dai Musailamatul Kazzabi an ce ya gwada, da ya gwada shi sa ai a gaba sai Allah ya ce fatu bi surati min mithlihi wa du'u shuhada'akum min dunillahi, ku kira shaida, amma fa ba Allah ba, ku ce kuma Allah ne shaida ku, banda ni inji Allah. Kowa za ku kira, ku zo ku kera Qur'ani, ku kira wani wanda zai muku hukunci, a ce ga abin da Annabi Muhammadu yake karantawa, mu ma gashi muna karantawa, da wannan da wannan sun yi ɗaya, shaida su yi hukunci, inda ku masu gaskiya ne. To shi ai Musailamatul Kazzabin ya zo ya kera wata sura, wasu sura zabuwa. Ya ce a ciki yake cewa zabuwa, mecece zabuwa? Sai ki wani ɗan doro ga ki da yarfi yarfi. Ai a nan su waɗanda ya kira manya mai ƙuraya suka sheƙi da suka ce wallahi wannan ba irin ƙur'ani annabi Muhammadu ba ne. Babu, ba za a iya kwatanta ba. An gane? Saboda haka alƙur'ani zancen Allah ne. Yaya zancen Allah zai iya kwaikwayuwa? Ba zai yiwu ba. Shi ne in ya ga dama sai ya ce ai, amma bai ga dama ba kuma. Da shi ake ja din. Aka ga ba magana. Fatu bi suratin min mislihi wad'u shuhada'akum min dunillahi in kuntum sadiqin.
فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين.
Fa in lam taf'alu, in ba ku da ansa, ba ku iya aikata zuwa da irin Qur'anin Annabi Muhammadu ba, saboda kun gajiya, tare da cewa kuna da fasaha din, ba gajiyar da su aka yi na matsayin wai su kasa ba a ɗaura harshen, ba haka ba ne. Da sun shiga cikin wani abun daban ba irin na Qur'ani ba, sai ka ji fasahar na ta gangarowa, suna ta yanzu mutum sai ya maka waƙa baiti 100 ya sha ya sha ya sha ya karkace haka, da bai yi shi ba kuma a sannan yake yin sa, mai fasaha da yawa, amma Qur'ani ya gagara. To kaga Allah ya ce to fa in lam tafa'alu, idan ba ku iya zuwa da wannan ba yanzu, to walan tafa'alu, kar ku zaci nan gaba za ku iya zuwa da shi. Abin da ya hana ku yanzu yana nan. Wannan ƙalubale shi yasa alhamdulillah shi alqur'ani ya saba wa mu'jiza ta sauran annabawa gaba ɗaya. Mu'jiza ta sauran annabawa yanzu raya mata ce da Annabi Isa yake gaskiya ne, warkar da makafai da duk gaskiya ne, amma mu'jizar irin wannan ta tafi da tafiyarsa, bayan ya tafi kuma ba mai yin wannan. Annabi Musa ya sa kogi ya tsage da kawo abinci daga sama, wannan annabin Allah kenan, Annabi Musa.
Mu'jizar ta tafi da tafiyar wannan al'ummar da suka zo bayan wafatin Annabi Musa ba su ga wannan ba, ba su da ganin wannan mu'jizar. Amma alqur'ani kenan, shi alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam a lokacinsa an yi mu'jizar, har yanzu tana nan. Wannan kalubalen da Allah yake cewa kafirai su yi irin alqur'ani, har yanzu ana nan ana jiran ku. Lan Allah ya ce har abada ba za a iya ba. To har yanzu mu'jizar Qur'ani tana nan tana cewa ina mai yin ya zo, babu. To in ko ba ku iya ba, fattaqun naral lati waquduha an-nasu wal hijara. Abin da ya rage muku, ku nemi abin da za ku shiga tsakanin ku da wuta, tana nan tana jiran ku. Ba ku karɓi alqur'ani ba, ba ku iya kada qur'anin ba, ko ba ku bi shi ba, to ku ji tsoron wuta. Ko ita ma wuta in an je za ku ce ba za a shiga ba. Wane mutum? Fattaqun naral lati waquduha an-nas wal hijara. Allah ya tsoratar wannan kuma ba da su kadai yake ba. Allah ya tsoratar da dukkan bayi, ice wannan wuta fa ba irin wutar da kuka sani ta duniya ba. Wutar duniya tana ci da kirare da karare da makamanta ka itace, amma wutar lahira ita waquduha, abin da yake hura ta annasu, mutane ne kafirai, wal hijara da dutse, dutse ne yake kamawa kamar kasa garmami saboda tsabar bala'in ta wutar. Allah kiyashe mu. To za shi sa mutum yana so ya wa'azi lalle ya kalli ma ita kanta wutar ta duniya, ya kalle ta ya suke da ita. To bare irin wannan wuta da Allah yake wasawa ta lahira. Allah kiyashe mu. Ko ruwan zafi ne irin kai biyu ɗin nan da zafi da sanyi, kai rashin sa'a ashe zafin ka ballo ka zaci sanyi ne, ai sai kaucewa, sai tsalle ka wuce ka gefe guda. To ruwan dan ruwan zafi kenan ma, to wutar ta duniya ma ba za ka iya mata ba kenan, sai wutar lahira. Allah ya ce ku ji tsoranta, uiddat lil kafirin. Wannan wuta fa an tanade ta ne, ai huyyiat lil kafirina, an tanade ta dan a azabta kafirai da ita. To lallai wannan cikin cewa uiddat lil kafirin akwai abubuwa da za a hanga. Na farko za mu iya hangen cewa to wuta fa da aljanna gaba ɗaya suna nan, ba wai sai an mutu Allah zai kera su ba, a yanzu haka suna nan, tunda an ce uiddat, an tanada su, ashe suna nan a tanade. Ita ma aljanna an ce uiddat lil ladina amanu billahi, an tanaje ta ga mutane mu'minai, da haka duk suna nan. Shi sama an ce lokacin da Allah ya kera aljanna da wuta, ya ce Jibrilu ya je shiga aljanna. Jibrilu ya shiga aljanna, ya duba, ya duba, ya duba. An Allah ya ce ya ka gani? Yace na rantse da girman ka da buwayarka, babu wanda zai san wannan abu yanda yake, kai bai yadda kuma ya taho ba. Sai aka je kuma je ka wuta, ya shiga wuta ya ka yanda take. Jibrilu ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na rantse da girman ka da buwayarka Allah, ba wanda zai san wannan haka take, ya dai zo ya shige ta. To kaga suna nan a tanade, kuma aka ce uiddat, an tanade ta danwa dan kafiri. Kai mumini ashe ba a yi wuta dan kai ba, to kaka ba hanyar ta, ba taka bace. An gane? Mumini gidanka aljanna ne, gidanka ba wuta ba ne, dan wuta an tanade ta ne dan ta kona kafirai. To yanzu wannan kalmar ta sa shikenan duk mumini ba zai shiga wuta ba tunda ba a tanade ta dan shi ba. A'a, za mumini in dai ya mutu da imani kuma ya mutu da sabo manya manya kuma Allah bai yafe masa ba, zai dana. Amma duk da haka to wannan ya saba a ce gidan kuma ya zama gidansa, a ba gidansa ba ne, wucewa ya je yi. An gane? Eh, hanya ce ta kai shi. Amma in dai mumini ne da misƙalan imani sai ya fita daga wuta, sai manzon Allah ya cece shi sallallahu alaihi wasallama. An gane? To amma fa wannan kafin a ceci mutum din, kaga ya shiga ya dana ya zauna ya sannan ya tafi. To ashe wanda suka bari a gidan su muminai, in sun gama fita kaf an gama azabta su din wanda za a azabta, ai za su bar waɗansu a ciki. To wannan gidansu ce, su ne wa kenan? Su ne kafirai. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya ringa ceto, ya ringa ceto, in ya iba ya kai sai ya dawo wajen Allah ya ce a bani dai, sai a bashi ya iba. Sai da ya dawo cewa yaya akwai wani, aka ce ai babu wanda yake cikin wuta sai wanda ainihin kalma Allah ta daure shi, shine kafiri ne. Sannan ya juya ya tafi kenan. To da haka ashe mumini gidan wuta ba naka ba ne. To amma fa ka iya ratsawa, to ka kiyaye ratsan ma, tunda dai ba dan kai aka yi ta ba. Allah kiyashe mu. Uiddat lil kafirin.
وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون.
Qur'anin ya
fara irin tafiyar tasa. Qur'ani da kafa biyu yake tafiya, hagu da dama. Yanzu mun ji takun hagun, shine maganar ɗan wuta, maganar wanda ba su bi ba. To su kuma wanda suka bi fa, sai aka ce bashirin ladina amanu ya Rasulallah, kai albishir ga su kuma wanda suka yi imani. To haka dama Qur'ani yake, ya kawo maganar wuta, ya kawo maganar aljanna, ya kawo maganar farin ciki, ya kawo maganar bakin ciki, ya kawo maganar azaba, ya kawo maganar rahama. Haka saboda akwai amfani cikin irin haka din. Saboda idan ka ji wuta yadda take, kuma ka ji aljanna yadda take, kuma Allah ya taimake ka shiga aljanna, to ka san rabota kai da abu guda biyu ba ɗaya ba. Ko ai ka ji wuta yadda take, sai Allah ya kiyaye ka ba can ka shiga ba, ba rabo ba ne wannan, kuma ina aka ka ba wuta ba. To sai kuma ka shiga aljanna, ka san abu biyu ka rabota da shi. In ko sam sam baka jin maganar wutan, sai ka ɗauki kawai sai waje ɗaya kenan. To lalle abin yana da ma'ana irin haka. Kuma zaka ga
wanda ya rafkana ya dan yi gyangyaɗi a cikin tafiya zuwa ga Allah, sai a tada shi da wutan mana, sai ya farka. To shi yasa shi kuma wanda yana cikin ni'ima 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 can kai ya shantake shi ma, sai a dan zaburar da shi. To shi yasa tafiya take haka guda biyu. Allah ya ce kai albishir ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kai albishir lil ladzina amanu wa amilus salihati, ga waɗanda suka yi imani, suka yi imani kuma suka yi aiki na gari. Wato lalle wannan raddi ne a bisa murji'awa. Akwai wata wato yankin jama'a da ake ce musu murji'awa, su suka ce imani da Allah kadai in kai da baki kai haka ya wadace ka, kai imani da Allah har zuciya da bakinka ka gama aiki, ba sai kai ba, sallah lafiya lau, zakka cika yanka duka. Amma Allah ya ce a ba wanda ake wa albishir da gidan aljanna sai allazina amanu wa amilu as-salihati, sai wanda suka yi aiki na gari kuma suka hada shi da imani. Na haka dole ana neman waɗannan guda biyu. Anna lahum, me za a yi musu albushi da shi? Allah ya ce a gaya musu anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, suna da aljannatakai, jam'u jannatin. To wanda suke muminan an ce suna da aljannatakai, jam'in aljanna, ba aljanna ɗaya ba. To duk mutum aljannarsa sama da guda nawa ce? Ko a'a, an ce waɗanda suka yi imani suna da aljannatakai. To ma'ana kai ka yi imani, ni na yi imani, wannan ya yi imani, to wannan imaninsa zai kai shi cikin jannatul ma'awa, wannan kuma zai kai shi jannatul firdausi, wannan zai kai shi jannatul na'imi, wannan zai kai shi jannatul salami, wannan zai kai shi jannatul khuldi, wannan zai tafi illiyina. Ai kaga jannatin cikinsu an ce illiyuna ko firdaus, cikinsu da biyu akwai ita ce mafificiyar aljanna gaba ɗaya. Domin ita a nan abu biyu ne, sha'ani biyu ake yi. Ka gane? Sha'ani biyu ake da abin da duk zaka ji an ce za a ci, za a sha, ga mata, ga giya, ga komai, to sha'ani ɗaya zaka aje shi. Duk wannan sha'ani ɗaya. To su suna da wani sha'anin, domin a nan Allah yake, suna tare da Allah, suna ‘yan fadar Allah ne waɗannan. Ai sha'ani babba kenan mala. Duk mutum ya manta da wani zancen wani giya, wani mata, wani waye ma, tarayya da Allah, Allah da baka san inda yake ba. Ai ni'imar da jin daɗin ta kallon Allah ta mantar da kai komai. Ko kaji baka ji ba a wani hadisi, amma bai inganta da yawa ba, cewa idan an gayyaci 'yan aljanna sun je sai su kasa tasowa, waɗanda ba 'yan nan ɗin ba sai su kasa tasowa. Kallon Allah ya mantar da su duk abin da suke ci na da gaba ɗaya, sai daban Allah lashe su an ɗan janye su haka, sai a ba 'yan wurin a wurin. Allah sa mu ne.
To ai musu albishir waɗanda suke masu imani, anna lahum jannatin, lalle suna da aljannatakai tajri min tahtiha al-anharu, wanda ƙoramai suke gudana a ƙarƙashi, fiha anharun min ma'in gairi asinin. A aljanna akwai ɓangaren gulbi mai gudana, shi na ruwa ne, wani irin ruwa kallon ma ya ishe ka kaje ka ƙoshi, kallon yanda ruwan yake, marmaro yanda yake. Wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, da kogi na nono baya tsami mala, baya kuma gardin ya isa. Wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina, da kogi na giya, kai giya fa ba mai wata mai daɗi ce, in ka sha sai ka ƙara wartsakewa, ba wai kuma ka sake burkucewa ba irin ta duniya. Ita ta wacce ta aljanna kenan. Ice wa anharun min asalin, da kuma kogi na zuma, amma musaffa, ba kuda ne ya kashin zuman ba, tsarkakakke ne wannan tas. To akwai wannan kogunan, kowanne in kai haka sha za ka yi, har ga ta wallahi a gidanka yake, ba mai tsare ma shi kuma. To waɗannan aiwa mutane muminai, Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam i musu albishir, ga wannan ga wannan. Kullama rizqu mina min samaratin rizqan, Allah ya ba da labarin irin tsarin yan aljanna in sun shiga aljanna. Kowa ya shiga aljanna sai ya zama dan ƙauye, sai ya yi boboci. To abin da baka saba baka shiga, astaghfirullah, ai dole ne ai gidadanci, sai ka yi gidadanci. Saboda Allah nan yake ba da labari cewa kullama rizqu minha min samaratin rizqan, kowane lokaci aka azurta su a cikin aljanna da wani arziki daban na 'ya'yan itatuwa. Qalu hadha alladhi ruziqna min qabl, suka ce a wannan ai da sun ga hango abin kafin su ci ba, sai ce a wannan ai tuffa ce, sai ka ci irin tuffan nan ce ta layin wancan gidan, irin masu sai da tuffa ɗin nan. Ah, wannan ai inibi ne irin na Makka, eh na an ba da kai, ba shi ba ne ba. To ai kaga gidadanci kenan kuwa. Allah ya ce amma abin da yasa suke faɗar haka, utubihi mutashabiha, an zo musu da tufar irin girmanta da yadda take, irin tufar da suka sani a duniya, inibin irin inibin da suka sani a duniya. Wannan yasa suke ganin kamar iri ɗaya ne, amma in suka sha sasan an bambanta, sasan an bambanta. Utubihi mutashabiha, da haka abin ne yayi kama. Kuma abin da yasa Allah yake ambatar wasu itatuwa na aljanna wanda mu mun san muna da irinsu a nan, saboda zuciyar ta karkata ta gane akwai dai jin daɗin, tunda a nan duniya ba kana jin daɗin tufar ba, inibin ba kana jin daɗinsa ba, duk kayan daɗin na zan duniya so ba kana jin daɗinsu ba. To a ce maka akwai irinsu a can kawai shikenan, amma ba wai dan sun yi kama a komai ba ma. Shi sa Abdullahi dan Abbas yake cewa duk abin da yake cikin aljanna na ci kawai lam yabqa fihi illa isma, ba abin da ya saura sai suna, suna ne suka iri ɗaya kawai. Allah ta wala. To amma aljanna ta fa tara abin da ba waɗannan ɗin ba kuma, kakkara ci duk waɗannan da ake ambata irin in ka je iyakar za gani aljanna mangoro wane ne wane ne haka, a akwai abin da ba ka da shi a duniya. To shi yasa ya za a gaya ma shi gaya mu, ai duk abin da ka ji an faɗe shi, to shi wannan abin ko me shi kafin a faɗe shi an san shi. Abin da shi ba a san shi ba ba a masa suna. Yanzu gaugawa, me gaugawa? Ko kuwa bai san shi ba, ni ma ban san shi din ba. To ai kaji da gaji sai kaji kawai baka san meye ba. To ai tunda babu shi ba za a yi suna ba. Amma da na ce tocilan sai ka hango ta, da na ce kaza sai ka hango shi, saboda da su abu ne yake fara samuwa sannan a sa suna. Ba haka abin yake ba? To wannan shine. To aljanna yanzu aka ce maka akwai wani abu mai suna kaza irin waɗannan abubuwan da na faɗa, sai ka ce oho ban sani ba. To ma yaushe zaka harato shi? To amma an ce maka akwai zuma, akwai duk abin da na faɗa ne yanzu sai ka hango daɗin su. To da wannan dan aja hankali ne a faɗa. Amma shi sa manzon Allah sallama ya hutar da mu, ya ce kai fil jannati ma la aynun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara bi bali ahadikum qattu aw kama qala. Yace kai a aljanna akwai abin da shi kunne, saboda akwai abin da shi ba a ci ake jin daɗin ba, ba a taɓawa ake jin daɗin ba, kawai a ji jin daɗin yake. Za ka ji kawai a jin kawai an tafi da kai a nan. To aljanna akwai shi. To amma shi na aljanna kunnan bai taɓa jin irinsa ba, Akwai wani abin da shi a ido ne kawai, ba a ci ba, shi ma ba a jin ba, ake jin daɗi, idan ka kalla ya ji daɗi a nan duniya waye da akwai shi. To akwai a cikin aljanna abin da ido bai taɓa gani ba, kuma ba za a iya gaya muku shi ba tunda ba ku taɓa gani ba. To haka ne Allah ce wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara. Kuma 'yan aljanna a cikin aljanna suna da mata, bayan an gaya musu kayan ci da sha kuma akwai mata. Matan nan fa amma mutahhara, ya fi a ce tsahira, ba tsarkaka ba, ababan tsarkakewa, don Allah ne ya tsarkake su, kasan ku ba za a samu sauran wani abu ba. Da haka ababan tsarkakewa daga me ba a faɗi ma abun ba, duk abin da yake ɓata ma rai a duniya da mace to babu ita a can, kawai shikenan an tsarkake ta daga wannan, kuma an tsarkake ta daga dukkan kazanta, ba haida, ba jinin biki, ba wani kumallo, ba rashin lafiya, ba tofi, duk ba komai. Lafiya lau, azwajun mutahhara, haka Allah ya ce wahum fiha khalidun. Kuma su ƴan aljanna a cikin aljanna ga kuma abin da ya fi aljanna nan. Wannan kalmar da za a faɗa ita ta fi aljannar daɗi, saboda duk abin da yake cikin jin daɗi, abin da kake na cikin jin daɗi, ko mun tsawon lokacin da zaka samu, in ka tuna zai ƙare ka koma ba haka ba, ai ba zai ma daɗi ba. A tun a sannan ma jin daɗin zai rabu. An gane? Duk jin daɗin da mutum yake ciki sai ya tuna cewa nan da lokaci kaza na fita daga wannan babu, to ai shi kenan jin daɗin tun a sannan ma an tauye shi. To sai Allah ya ce duk abin da kuke ji ɗin nan za ku zama a ajin aljanna khaliduna har abada. Me har abada? Har abada. Me har abada dai? Har abada. Har abada ba ta da karewa. Saboda kawai kun dawoma kenan haka kuke. Kwakwalwa ba ta iya gane har abada fa. Kai yanzu aka ce har abada sai ki ta hango su an tafi kamar za a je wani ƙurewa, to babu, kawai har abada. Ba a da ita a duniya din, shi yasa sai a can a lahira, shi yasa ba a santa ba a nan. Ba wani abin da yake har abada a nan duniya, babu shi, ko me shi. An gane? Sai a lahira, shi yasa to irin kalar kayan lahira ne, shi kuma sai an je ake gani. To Allah ya ce ‘yan aljanna in sun shiga aljanna hum fiha khalidun, madawwama ne, ma'ababan kaddarawa zama a ciki ne ba karewa har abada shikenan. To wannan kuma ai yafi daɗi ko? Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rana idan an tashi alkiyama, ‘yan aljanna sun shiga aljanna, ‘yan wuta sun shiga wuta, za a zo da mutuwa a kamo ta kamar rago, a zo da siffar rago. Hadisin Bukhari ne. In aka zo sai mai kira ya kira ya ce ya ‘yan aljanna, sai mu ce ga mu insha Allah. Annabi ya ce sai su daga kai su kalli mai kiran, sai ya ce kun san wannan? Sai mu ce a eh mutuwa ce mana. Annabi ya ce kowa ya santa dama, dan kowa ya ganta. Sai waye waye ya ce ‘yan wuta, su kuma su ce ga su. Kun san wannan? Su ce mutuwa ce mana, dan su ma ai sun ganta. Sai a kwantar da ita, sai a zabbaha ta, sai a yanka yanda ake yanka rago haka za a yanka mutuwa. To sai a ce ku yan aljanna dawwama ba karewa, ba mai ɗauke ku kenan ba, to ita ma an yanka ta. Ku yan wuta kuma dawwama ba karewa, mai ɗauke ku kenan an yanka ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An ce su kuma yan wuta ba ranar da za su samu bakin ciki irin wannan, domin suna jin tsammanin da ko mutuwa za ta zo ta ɗauke su su huta da wannan azabar. Shi kuma dan aljanna nan za a yi fati na ba mutuwa, shi kenan hankali ya kwanta, an daina tsoro. Akwai wani abu cikin wannan maganar. Yanzu an ce za a yanka mutuwa, to mu kuma muna cewa Azra'ilu shine mai ɗaukar rai, kai kuma ka san dai ba shi za a yanka ba. To ya za a yi? Wane me ina mu me mutuwa kenan? Kenan akwai Azra'ilu daban, mutuwa daban. Za a ce haka, ko shi ne yake ɗauke da mutuwar dai, shi ne ake ce masa mala'ikan mutuwa. Wanda zai mutu dai ya ganta, kuma gashi ba a dawo ba bare mu ji labari, ba wanda ya dawo bare mu ji labari. Da ya kamata a ji cewa ɗin shi ya mala'ikan ne ko kuwa ita mutuwar ce, kuma ya aka yi. To Allahu a'lamu. Allah ya haɗa mu da komai dai cikin sauƙi, shine da dan dai sai an haɗu, ba yadda za ka yi sai an haɗu, da yadda za a yi. Shi sa wato Allah abin tsoro ne.
Duk abin da manzon Allah yake gaya mana na hali na wanda zai mutu, zai ga mala'ika, za a yi kaza, za a yi kaza, duka idan yanzu kana tafiya da mota bab aka ce kanka ya fashe a take, kuma yanzu kuna hira da shi wanda yake yin kansa zai fashe din, sannan kuma bai ce ma ya ga mala'ikan ba, amma sakan ɗaya ya yi haɗarin ko kuka yi haɗarin kansa ya fashe a take ya mutu. Duk abin da ake faɗa kuma ya gani, ya ga mala'ikan, an yi duk yanda za a yi. Allah kenan. To wannan shine imani. Shi yasa ake ta kai imani, abin da ka ji kai imani, amma ba haka ba hankalinka ba zai iya ganewa ba. To wa bihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. To
إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا وما يضل به إلا الفاسقين.
To Allah ya ce inna Allah la yastahi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Allah baya jin kunya, baya bari. Ana fassara kunya in za a jingina ta da Ubangiji da bari, wato an dogara da malzumi akan lazimi, ana nufin lazimi. Ma'anar me kunya? Kunya shine al-inqibadu wal inkisaru alladhi ya'tari al-insana, wato jin wani dan rashin daɗi haka da kuma ɗan sunkuyen zuciya da mutum yake samu yayin da ya aikata abin da za a aibata shi ko kuma a zarge shi, sai ya ji bai ɗan ji daɗi ba haka. To wannan ya sifantu ga Allah? To sai ake fansarawa in Ubangiji ya kara irin wannan gare shi, saboda shi Ubangiji laisa kamislihi shay'un. Wannan abin da na faɗa na fassara kunya, irin kunya da mu muka santa kenan. To me ya za a yi mu fassara ta Ubangiji shi bayan tunda ba mu san irin tasan ba? To don haka ko dai mu fassara, mu faɗi lafazi yanda yake haka amma ba mu san irin tasan, mu jingina sanin gare shi, ko kuma a fassara ɗin ta yanda za a gane me ake nufi a wurin. Menene fassarawa? Shine idan mutum ya ji kunya, abin da ake za a aibata shi, me yake yi? Bari yake yi. Sai ya ji kunya suf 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 sai ya wuce, ba shi haka ake faɗa ba? Ai ya bar abin kenan. To in ka tashi sai ka ce Allah baya barin buga misali dan maganar mai magana. Wato ka fassara irin in an ji kunya abin da ake in an ji kunya din. To shine ya faru ana. Ubangiji sallallahu girma subhanahu wata'ala ya buga misalai a Alqur'ani, ko da yake wasu sun ce wannan sababin nuzul din akwai rauni, amma wasu malamai da yawa na tafsiri sun kawo shi cewa annabi ya buga misalai a cikin littafi wasu wurare da kuda ko sauro din, yana maganar gunki da ake bautawa ba Allah ba, da kuda zai hawaye masa kashi ba zai iya tura kudan ba. Sai kafirai suka ce yanzu Allah da girmansa irin ga misali da irin ƴan ƙananan halitta irin su kuda ma abin kyama. To shine sai Allah ce la yastahi an yadriba masalan. Allah baya bari, ba wani wanda yake bari ya bar misali da yake so yayi wai dan magana wani mai magana. Allah baya barin wannan misali, baya barin buga misali dan magana mai magana. Ba'udatan, ai ba ma kura da kuke magana ba, sauro ma Allah ya ce in na ga dama sai in buga misali da shi. Fa ma fauqaha, ko abin da ya wuce sauro din, ai wuce sauro a girma kenan, ko sun irin giwa duk halitta ta ne, ko kuma fauqu din abin da yake ƙasa da sauro, dan fauqu min kalimatil azdadi tana iya karɓar sama ko ƙasa. To dan haka ko ƙasa da sauro, fiffiken sauran ma Allah ce sai in buga misali da shi. Sai me? Ku kun san me kuke ne? Kun san hikimar halitta ta ne? Yanzu sauran da kuke renawa Wanda shi bai kai kudan ba ma, irin abin da yake da shi ya kusa kun sani. Sauro da kuke gani nan, ai abin da yake tare da shi baya da yawa ba. Yanzu sauro yanda kuke ganin sa haka, kirarsa kata-kata kowace iri duk gaba da irin ta giwa ce, komai iri ɗaya ne, ya ma yana da ma abin da giwa ba ta da shi. An gane? Yana da ido biyu, yana da ƙawahuwa, yana da hanna, yana da duk komai irin na giwa. Baka ga ƴan wannan aboran nasa da yake soke mutum ba, ai irin na giwa ne, kamar wannan hannun nata ne shi ma. To kuma yana da abin da ba ta da shi, tunda yana da fuffuke, ita ba ta da fuffuke ai. An gane? To akwai hikimar Allah a cikin sauro, ya tara abubuwa da yawa, kuma saboda lidufin Allah ya sa gashi ɗan ƙanƙane amma ya hayyaci mutane. To kuma da Allah ya sa dan da kaga Allah sai ya sa mafi rauni shine sauro, mafi kankanta, amma ga hayyata, kuma sai ya bashi jara'a, ƙarfin rai. Kai ɗin nan aika magiwa yake kallon ka, amma ya ta kai masa sai kauce, sai ya dawo dai saboda ƙarfin rai. Amma zaki da Allah ya bashi ƙarfi, shi kuma sai ya bashi tsoro. Shi sa yake janye jikinsa yana can zaji, baya son shigo mutane sai dole. An fahimta? To ka kaddara da Allah ƙarfin rai irin na sauro sai ya ba zaki. Yanda sauro ke na ci wu ya taho haka zaki zai taho, ai kaga da ba fito an yawo ba. To lidafin Allah kenan. Allah ya rarraba abu duk yanda yake. Komai ya sa shi abu sai ka ga to dan ya nuna maka aya irin tasa. Kai kana da girman naka, amma yanzu akwai abin da ya kar kai ma sai kai kar din. Dan yanzu a ce yanzu kana cikin daki a kunne, amma da kunama a daki, amma baka san inda take ba, ai ba za ka iya bacci ba. Kuma da ta ga ta taho kir, kai ma haka za ka yi ka gudu. To da haka Allah a cikin halittunsa akwai sirrika. So sai ya ce Allah baya barin ya buga misali da baya jin nauyi, ko kuma ya bar misali don wasu magana masu magana da sauro ne ko abin da yake sama da sauro ko yake ƙasa da shi ma. Yace fa ammal ladina amanu fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim. Amma ga yanda abin yake, wanda suke kafirai su ne suke kasa gane hikimar misali irin na Ubangiji. Fa amma alladhina amanu, amma wanda suka yi imani su suna karɓar wannan abin daga Allah yake. Fa ya'lamuna annahu al-haqqu min rabbihim, suna da tabbas, suna sanin cewa wannan gaskiya ce, wannan irin misalin daga Ubangiji su, lalle da wata hikima a ciki, ko da ba su fahimci hikimar ba. Don abin da ake so lalle idan wani umarni ya gangaro daga Allah ko wata magana ta karɓo daga Allah, ka san hikimar baka san hikimar ka ba, hikimar ta ba, to ka karɓe ta kawai haka. Binciken me hikima da Allah ya ce kaza ba daidai ba ne ga bawa. Kawai Allah ya zo da abu, kai kuma bawa ne, sai ka karɓa shi kenan, ko ya yake ma zuwa da shi din shine hikimar kawai. Ina sallah, me hikimar sallah? Allah ya ce in yi kawai, ba shi kenan ba, hikimar kenan. To da haka muminai suna karɓar irin wannan misalin su tabbatar da daga ubangijinsu ne. Wa amma alladhina kafaru, amma su kafirai su ne fa yaquluna, sai kaji suna cewa ma za arada Allahu bi haza, me Allah yake nufi da wannan masalan a matsayin misali? To wannan irin kalmar kafirai kenan. Yudillu bihi kathiran wa yahdi bihi kathira. To wannan an ce ya yiwu maganar Allah ce, ya yi ko maganar su kafiran ne. Idan maganar Ubangiji ce, ba sun ce ma za arada Allahu bi hadha masala ba, Allah me yake nufi da buga misali da irin su sauro? Sai Allah ya ce annahum da gaya musu, Allah na darzar da wasu da irin wannan misalin da suka gani, gashi su sun darje din tunda sun kiyarda. Wa yahdi bihi kathira, kuma Allah na shiryar da wasu bayin nasa da irin wannan misalin su karɓe shi daga Allah ne, gashi wasu mu'mini sun karɓa, ashe yana da fa'ida kenan, su ne ba su gane ta ba. Wannan idan magana Allah ce. Amma idan maganar su ce, kamar sun ce ma za a rada Allahu bi hadha masala, me Allah yake nufi da wannan a matsayin misali wanda yudillu bihi kasiran, wanda wannan shi misali yake batar da mutane da yawa kuma wasu shiriya. To ba sai an kashi mutum da har zai batar din ai, kamar magana kafiran ce kenan idan an tafi akan wannan. To amma dai duk da haka kowace ce ma Allah ya ba da ansa, ya ce wa ma yudillu bihi illa al-fasiqin. Ai ko da cewa sababin misalin na sa a darje kuma na sa a bi, to ba kowa ke darjewa ba sai fasiki. Wai fasiki? Wanda ya kangarewa hanya Allah. Wato alfisku shine fita daga wani abu zuwa wani abu a luga kenan. Amma a shari'a fasikanci shine fita daga da'a Zuwa ga rashin da'a shine fasikanci. Baka ji ba Allah sai yake cewa shaydan cewa fa fasaka an amrin rabbi, sai ai fa kharaja an amri rabbi, al khuruj kenan, ya fita daga da'a kenan. Da haka ba wanda yake bata da irin wannan misalai sai wanda yake shine fasiki. To
الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل ويفسدون في الأرض أولئك هم الخاسرون.
Sai Allah ya faɗi cewa ya faɗi wasu sifofi na fasikai a wannan aya, wanda duk wanda ka gan shi da wannan in ka ce masa fasiki to ba kai ka gaya masa ba, Allah ne ya gaya masa. Abu na ɗaya Allah ce allazina yanquduna ahadallah, su ne su fasikai, su ne waɗanda suke warware alƙawarin Allah. Wani alƙawari ne na Allah bayi suka yi har ake nufin in sun warware shi sun zama fasikai? Wasu malamai suka ce alƙawarin farko dai, alƙawari na farko wanda kowa bai zo duniya ba tun yana rai sai da ya ɗauke shi. Allah ya riƙe alƙawari ga bayi, ya riƙe alƙawari da muminai a lokacin, kuma ya ba wa rayukansu iko suka yi magana kamar yadda za a yi magana da baki, tun ma ba a yi musu bakin ba. Allah yake cewa ba ni ne Ubangijinku ba. A wannan lokacin kowane rai yana gaban Allah wanda dai zai zo duniya. Dan ka san kakka za an ce wance ta haihu yau, a zaci wai an yi mutumin shi ma yau. A'a, shi dai mutumin wannan wanda aka haifa din, yaron da aka haifa ya dai zo duniya yau, amma ba rana aka yi shi ba. Dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa rayuka al'arwahu junudun mujannadatu, rayuka wato rundunoni ne ababen tarawa. Nan tsibin an tsiba rai da yawa, can an kamar irin dalar gyada yanda ake a shirga gyada nan, a yi nan, a yi nan, a yi nan. To rayuka haka suke lokacin da Allah ya yi su, aka tsitsibe su, kowanne sai lokacin zuwansa za a yi da wance da wane su ne rai kaza zan yi shi a tsakaninsu. Lokaci ya yi sai aure ya taso, an gane? Sai wane ya zo yana neman ‘yan gidan wane, shi wannan wanan ashe ‘ya'yansa da wane da wane da wane ne, kuma ba da wannan zai ba. Sai an kusa auren sai uban ya ce ya fasa, ko kuma yarinya ta ce ba na son ka, ba matarka ba ce, ba ‘ya'yan da za ku haifa ba da ita ba ne, ya haƙuri kawai. Sai ka faɗa sai wani can ya zo ya ce wane na ji an ɓata ma rai, to ga wance gidana. Suka ce to na karɓa, ita ce uwar da za ku haifi wannan ɗan dama yana nan. Da kun yi shi kenan sai a ce ai shi kenan, wadda da kaga har ta haihu. To yaya za a yi wannan ɗan kuma a ce da waccan za a yi shi? Wallahi ba zai yi ba. Komai na Allah fa a lissafe yake, shi sa an bawa ya gane irin wannan sai ya daina wani fushi. Bare ka je ka ta tsubbu kai ta boka ka ce to a hara ta zaman lafiya tunda ta ce ba ta so na. Ka gane ba matarka bace kawai, haka Allah yayi in dai an wannan. Saboda ba za ka haifi dan wani ba, wani ba zai haifi dan wani ba, wani ba zai auri matar wani, matar wani matar wani ce, matarka matarka ce kawai. Baka ga ba idan akwai kowan kare ma watakila ashe matarsa a gaba zai mutu, kai zaka aure ta. A ciki an yanka cewa shi da ita ‘ya'ya kaza za su yi, sauran ‘ya'yanta da kai ne, amma kai baka sani ba, kana ta shiga ana yaya da abun nan, ashe shi yayan, ashe shi kanin zai aure matarsa bai sani ba. Shikenan haka abin Allah fa yake, tsari ne fa. To dan haka Allah yake faɗa cewa allazina yanquduna ahadallahi, su masu warware alƙawarin Allah wanda suka ɗauko shi tun a rayuka, lokacin da rayukan suke a rayuka a tsibi ɗin. To bayan an zo duniya, rayuka sun zo, an halicci jiki, an sa rayuka, sai mutum ya tashi kuma ya ce wai shi kafiri ne bai yarda da Allah ba. Ina wancan alƙawarin da ka ɗauko kuma? An gane? Ina wancan alƙawarin? Oh, mantawa ne, ai a sannan ina rai ne, wataƙila ka iya faɗi haka, ba ni da jiki ko ba ni da hankali, kuma a sannan ban riƙo yanzu na zo da wani alƙawari daga Allah zan bauta masa ba. To ga manzo nan mun turo ya tuna maka. Ba shi kenan bare kuma sai me?
Ga annabi nan ya zo ya ce Allah ne ya yi ka, kuma a can ka ansa, yanzu kanka fasa. Ba an tuna ba? To shikenan baka da hujja ashe. To in ka warware, ka warware ne da gangan kenan. To allazina yanquduna ahdallahi, wasu suka ce haka, wasu suka ce a'a, ai wannan i zai iya ɗaukar wancan magana gaba ɗaya, ana magana mai saba alƙawari a nan kawai. Ko dan adam ka saba alƙawari, ka warware alƙawari, ba Allah ya ce aufu bi ahdillahi ba idza ahadu, ko aufu bil ahad innal ahda kana mas'ula. Ai alƙawari ko kafiri kai alƙawari ana nema sai ka cika masa malak. Kafircinsa daban, alƙawarin ku daban. Kana ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi alƙawari da wani Bayhude zai je ya dawo, ya ce to da ya tafi sai ya manta. Manzon Allah ya dinga tsaye yayi ni a wurin, saboda ai ya ce masa to yana nan yana jira. Sai da ya dawo kamar hanya ta biyo shi, ya Rasulullahi an dan ba kai ka ce mun zaka je ka dawo. Alƙawari in an yi shi ba a sabawa. Mai saba alƙawari kun ji sunansa. Yanquduna ahadallahi, suke warware alƙawari na Ubangiji min ba'di misaqihi, bayan ƙarfafa shi da suke da ɗaukar sa. Wa yaqda'una ma amara Allah bi an yusala, sifa ta biyu kenan. Kuma suke warware abin da Allah ya suke yanke abin da Allah ya umarni da shi, shine a sadar da shi. Me kenan wannan? Shine zumunta. Allah ya yi umarni a sadar da zumunta. Su kuma waɗannan fasikai ba abin da suke ƙoƙarin su yanke sai zumunta. Lallai zumunta ƴan uwa a tsaya a dube ta da kyau, a ga manufar da Allah yake ya sa Allah ta sa Allah yake cewa a sadar da ita. Akwai takafu'i a ciki. Da ana sadar da zumunci yanda Allah ya ce a yi, to ba za ka ga wani abu a hanya yana tafiya ya rasa yanda zai yi ba. Ai a dangi tsakanin ‘ya'ya ko ‘ya'yan ‘ya'ya ko ‘ya'yan ‘yan uwa ko haka ba za a rasa waɗanda Allah ya sutura ba. To da suna sadar da wannan zumuntar, wannan ɗin ba zai zama haka ba. Idan kuma wani abu ne na ƙarfi, duk abin da ya saru su tattaru gaba ɗaya zuwa su taimaka wannan, to da duk ba za a samu barkatai haka ba. To zumunci aka saki, shi yasa. To shi yasa Allah yana tsawa ga masu yanke zumunta. Dan zumunta da kake ji, ai a haka ka taɓa ganin zumunta? Ita zumunta wai ka ganta, ka taɓa ganin ta? Kaga abu ne kamar na ma'ana ai, kawai kai ne da ni in ɗan uwanka ne, in muna kyakkyawan alaka in je wurinka ka je wurina, in taimake ka taimake ni, sai a ce muna sadar da zumunta. Amma ita zumuntar ba za mu ganta ba ai ko? To za a ganta ranar lahira. Zumunta Allah zai halicce ta, tana nan da ranta da lafiyarta, amma sai a lahira za a ganta. Za ta tafi wajen Allah tana cewa Allah ka bani ceton wanda ya sadar da ni a duniya. Haka in baka sadar da ita ba ruwanta da kai. Ta haka zumunta tana da muhimmanci ƙwarai, kuma a ƙoƙarin sadar da ita yan uwa. Kuma rashin sadar da ita shi yake jawa da abubuwa da bakin ciki da ake. Shi dan uwa wani kaga gashi dan uwan sa ya ce ai bakin ciki yake wa, to ai shi ma bai kula da shi ba. Duk inda an kula din da ba za a samu bakin cikin ba. Yanzu a ce gashi wannan mai hali ne ko wannan mai kaza ne, Allah ya bashi wata dama koyar da jama'a, amma duk ya tattaro ƴan uwansa, wanzu wannan duk abin da ya same shi ba sai dai su mutu ba su ma a kansa. Sai kaga wannan kenan. Zaka to zumunta wani abu ne daban, kar a ɗauki kuɗi ko wani abu. Shi wanda yake ba shi da shi, shi ma kada ya kwaɗayi da yawa, shi ke jawa duk abin shi ma nan wajen ya lalace. Kuma kirikiri mutum ya yi iya gwargwadonsa, watakila kuma ka zo ka sake dai matsa har ya ji ma cewa ya ma daina. To kai din kakka daina ɗin da Allah, yi dai iya ƙoƙarin naka ci gaba da yin hakan dai kawai. Allah kake kallo ba shi kake kallo ba wannan. Kai kuma mai kwaɗayin ka bari, ka tsaya Allah yanda ya masa zai iya maka, in ko bai maka ba ibada kake haka haka ma. To wannan shine dai. Wa yaqdawna ma amara Allah bi an yusala wa yufsiduna fil ardi. Sifa ta uku ta fasikai da Allah yake sifanta su cikin wannan aya, cewa suna yin banna a bayan ƙasa, suna yin banna da sabo da kuma tsara bayan Allah daga barin imani. Shi Allah ya halicci komai akan daidai, mu ne muke saba wannan ya bar daidai din. Yanzu baka ga in ba mutum da aljan ba, komai da yake tafiya daidai yake tafiya shi, mu ne kawai muke hambarewa ba ma tafiya daidai. Yanzu sama tana nan daidai, tiryan da Allah ya ta tana nan yadda take, rana tana nan yadda take, ba lalacewa, ba kaza ba kaza, duka suna nan kan tsarin da Allah ya halicce su, haka suke tafiya, wata haka. Amma mu fa wata ranka nan, wata ranka nan, wata ranka nan, wata ranka nan, ga kanan dai. To da haka banna a bayan ƙasa shine Saba wa tsarin da Allah ya yi a shari'a shine banna a bayan ƙasa. To Allah ya baya son ai banna a bayan ƙasa. Idan ba za ka bar, idan kai da kanka ka tsallake shari'a, ka ƙi zama kan shari'a, to kyala wani akai da Allah, kaka je ka lalata shi, kai ka nemi kanka tukunna. Don haka idan bayan Allah suna gyare, kada wanda lalata su da Allah kada su haike musu, su lalata musu abin da su. Wannan banna ta nawa kenan? Ta biyu. Kai kayi banna ka fita daga da'a, sannan kuma ka samu nagari shi ma ka sake bata shi, to banna biyu kenan. To waɗannan fasikai suna banna a kansu, kuma yufsiduna, ai suna ta'awiki na imani, suna tsare imani mutane daga barin imani. In suka haɗu da mai imani suka dinga jansa, suka dinga jansa, sai su raba shi da imaninsa. Gashi nan ko yanzu duk ana da shi wannan. Abokinka ne mai arziki, kana abu kaza, kana abu kaza alheri, ya ce wane ka dai ringa bi a hankali, wani bi a hankali. Kaga wannan barna ce a bayan ƙasa yake shi wannan mutum. Ka kyala mutum inda Allah yake bautawa da abinsa, ya bautawa Allah da abinsa, imaninsa kenan. Kai dan maka da shi sai ka ce shi ma sai ya rasa imanin irin wannan. Haka mutane, ku bar mutane su yi aikin alheri. Haka nan mata, irin matan manya ɗin nan, yana so yi alheri, ta zo ta ce a ba sai an ba su, ki daina yin wannan. Wannan banna a bayan ƙasa ce wannan. Ana nan ana irin wannan, ko ki hana shi sada zumunci, duk ku daina wannan mata. Allah zai kama ku da laifuka da yawa. Shi sawa manzon Allah da ya je wuta ya ga duk kun fi yawa. Allah kiyashe mu. Amma in kika bari to ba da ke ne a cikin yawan ba kuma. Ula'ika, waɗannan waɗanda aka sifanta masu warware alƙawari, waɗanda suke masu ɓanna a bayan ƙasa da masu wanda ba sa sadar da zumunta, Allah ya ce humul khasiruna, su ne wanda suka taɓe, su ne taɓaɓɓu. Me suka taɓar? Me suka taɓar? Duk wanda zai warware alƙawari ai akan wani sha'anin rayuwa ne yasa ya ga ba zai iya cika alƙawarin ba. Haka zumunta ɗin, haka abin da ya shafi ɓanna. To wannan duniya ne duka. To waɗannan masu halin sun ɗauki lahira, gidan dawwama, gidan ni'ima, sun miƙa, sun karɓo duniya, shi yasa suka yi wannan. To wace taɓewa ta fice wannan? Duk tsawon rayuwar da za ka yi a duniya, in an gwada ta da lahira, ba ta kai ƙwayar zarra na abin da rayuwar lahira take ba. Duk abin da duniya za ta baka wanda shi yasa ka saba, idan an gwada da abin da Allah yake da shi a lahira, bai kai abin da za a ga wannan ba ma. To ya za a ka miƙa wannan ka karɓo wancan? To ai wanda ya yi wannan ko shi za a cewa ya yi me? Ya taɓi. Eh, shi ne ya taɓi, ya taɓar da arzikinsa na lahira akan arzikin duniya. Allah kiyashe mu. To
كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون.
Allah ya ce kaifa, kaifa a kalmar larabci ana tambayar hali ne, amma nan ta al'ajabi ce kaifa, ba hali ake tambaya ba, al'ajabi ce. Ubangiji yana faɗa cewa mamakin wani aiki wanda yake bullowa daga wasu mutane wanda bai kamata su yi shi ba. To wato kamar ana ganin beken mutane ne da kaifa ɗin wannan, ba tambayar hali ake ba. Kamar a ce kaifa ta subu a baka, ya zaka zagi babanka, ai abin mamaki ne. To kamar haka Allah ya ce kaifa takfuruna billahi, yaya ku bayi za ku kafircewa Allah? Akwai dalili da yasa za ku kafircewa Allah? Akwai wani dalili wanda yasa mutum ya ga eh wannan dalilin ya kamata in kafirta? Allah ya ce babu shi. Duk abin da Allah zai faɗa na dalilan tabbatar sawahidu ne shi, kuma ma'abudu ne shi bil haqqi. Allah ya gaya mana ko iya ayoyin da muka karanta cewa Allah ne yake halitta, shi ke ruwan sama, shi ke shimfida ƙasa, shi ke kaza, bai ishe ka dalilai akan shi shi kaɗai ba ne ba Ubangiji. Amma tare da haka kuka kafirta, shi sa Allah ke can mamakin kafircin ku. Me ya ja kuka kafirta bayan ga dalilai na ɗaya ta Allah? Daga cikin dalilan yanzu ma sai ka kawo wasu. Yace wa kuntum amwatan, shin ku da can ba babu wani? Duk wani wanda yake halitta da babu shi, ba wanda dama can da kwai shi, kowa babu ne shi. Ko mutum ya san dama can da shi ne, ai kowa babu ne. Kuntum amwatan, lokacin da kafin ma a auri mutum, baban mutum ya auri mahaifiyarsa ko mahaifiyar ta auri mahaifinsa, shi yana ina? Shi abinda za a yi shi yana ina?
Amwatan, kuna matattu, domin da mani Allah yake yin iri na ɗan adam. To shi ko mani da abinci, abinda zai ci matar, shi ma namijin zai ci, za a yi ƙwayaye na mani da wannan abincin. To kafin a yi ƙwayayen maniyin, ashe kai kana nan cikin dawa ko cikin gero ko cikin shinkafa. An gane? To sai an ci wannan abin. To wani irin mutuwa ce ma'ana abin da kake? Hukuntum amwatan. Wannan yana wani wuri, wannan yana wani wuri, wannan abu sai an haɗa sinadari, wata kilma kwaɗa aka yi, aka haɗa abubuwa kala-kala aka ci, da wannan Allah ya kwanda za a same ka. Kuntu amwatan fa ahyakum, Allah ya ce ya raya ku, kuka zauna a ciki kuna jini, kuka zama tsoka, aka gyaggyara, aka datsa hannu, aka kaza, duk sannan ba rai, sannan ahyakum ya sa muku rai, kuka fito duniya. Summa yumitukum, sannan kuma lokacin ajali in yayi, an girma ba a girma ba, an tsufa ba a tsufa ba, lokaci dai in yayi, sai yumitukum, Allah ya kashe ku. Dan shi sa Allah baya cewa sai kuka mutu, sai ya kashe ku. Kowa ba mai son ya mutu, sai dai a kashe shi, dole ya tafi. Allah ya ce summa yumitukum, sannan ya kashe ku, summa yuhyikum, sannan kuma ya raya ku a ranar alkiyama. Wannan duk aikin waye? Aikin Allah ne. Summa ilaihi turja'un, sannan kuma wurinsa za a mai da ku. In kun tashi a lahirar ba za ku gan ku a wani wuri ba ne kuma ga wani waje daban kuma inda nan ba na Allah ba, a'a, wurin Allah kuka bayyana. Ilaihi turja'un. To wannan me wannan halin kaifa takfuruna? To tambayar sai ta dawo, ya za a kafirce wannan wanda ya yi irin wannan aikin? Ai kaga bai yi daidai a kafirce masa ba. To
هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن 7 سماوات وهو بكل شيء عليم.
Sai Allah ya sake kawo burhani, dalili dai na kaɗaitakar Ubangiji da cewa kuma shi ya kamata a bautawa shi kaɗai. Ice wannan mai irin aikin da kuka ji a baya ba aikin iyakarsa kenan ba. Huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi. Lokacin da ya gayyace ku zuwa rayuwa a duniya bai ba ku haka ba, sai ya halittar muku abin da yake cikin ƙasa jami'an baki ɗaya. Khalaqa kuma fil ardi jami'an, duk abin da kuka sani a bayan ƙasa Allah bai yi shi dan shi ya amfani da shi ba, dan ku ya yi shi. Dan haka yana daga cikin fa'ida da abin da wannan aya za ta bamu na lura, ba kawai mu ji fassara ba, shine wato kar ka sake ka kalli akwai wani wanda ya yi wani abu a duniya na halitta, kowane irin abu ne, sai dai aka sarrafa halitta Allah. Don haka wannan zai sa ka mai da dukkan ni'ima zuwa ga mai ita. Yanzu in an ce waye jirgin sama, waye jirgin sama, waye mota, kin faɗa kuka yi, bature kuke so ku ce. To in ya za ku yi da cewa Allah shi ya halicci dukkan abin da yake ban ƙasa, ba abin da ya cire. Don haka ku kalli jirgin sama ga cewa an ɗauki wani abu na halittar Allah an mola an gyara, babu wani wanda ya taɓa halitta daga babu sai shi. Na ji zo kai jirgin sama amma ba ƙarfan Allah a ciki, ba kusa Allah a ciki, ba duk wayannan abubuwan ɗaɗɗako su na Allah ya haɗa. To amma zo kai wani abin da ba wannan na Allah, ko me ma ka yi shi, ko ba za ka iya ba. Duk wannan hular da kake gani da jar da farar da kowa duk ba za ka iya ba. Saboda me? Saboda auduga ce ta Allah ka ɗauka alga ta bara, ka je ka samu rini. To shi rinin me shi asalin rini da me ake rini? Duk kayan rinin in ka haɗo da gaba ɗaya ba naka, ba wani abu naka, kai ka haɗa dai suka zama wannan kala. To gaba ɗaya mai kai ba mai yin komai, Allah bai bari ba. To don haka yaya za ku ringa cewa wani shi yayi kaza, shi yayi kaza, ba kwa juyar da abu ga mai shi. Wallazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an, ma duk abin da yake ban ƙasa da kake gani, kalli Allah ne ya yi shi. Sai dai ya ba da dama an mola shi nan an gyara nan, wannan izini yayi.
Ko kai yanzu a kantinka ba sai ka izini ba, yaron kai ya mai da kayan nan nan, ya mai da nan ya nan nan, ya hada nan ya hada nan. To haka ne kawai izini Allah ya yi a wannan a wannan a wannan a wannan. Amma duk abin da ka sani akwai a shirinsa, akwai yadda za a yi. An gane? To, summastawa ila sama'i, sannan Ubangiji istawa ta zo Alqur'ani a ma'ana wajen guda bakwai ko sama da haka. Akwai inda take zuwa akan istila'i, akwai inda take zuwa a wasu ma'anonin daban. Kamar nan dai ta zo, malaman tafsiri mafiya yawa sun tafi akan cewa summastawa ila sama'i ai summa qasada ila sama'i. Bayan Ubangiji ya halicci ƙasa, ya halicci abin da ke cikin ƙasa gaba ɗaya, sannan ya nufi zuwa halittar sama kuma, fasawwahunna sab'a samawat. Su kuma Ubangiji sammai sai ya daidaita su sammai guda bakwai. Bayan me kenan? Bayan ƙasa. To akwai masu kallon ayoyi za su kalli wasu ayoyi da suke nuna cewa ƙasa aka fara sannan sama, wasu ayoyin kuma su nuna saman aka fara sannan ƙasa. Shi yasa wannan ya rikicewa wani sahabi, sai ya tafi wajen Abdullahi dan Abbas, ice wallahi wani abu yana damuna. Ice ya aka yi? Ice na karanta wasu ayoyi irin kamar inda Allah yake cewa a antum ashaddu khalqan amis sama banaha rafa'a samkaha fasawaha wa ghadasha layla wa akhraja duhaha wal arda ba'da zalika dahaha. Ice a nan Allah yana cewa ya ɗaga sama, yayi kaza, ya gama sama, ƙasa kuma bayan haka ya shimfiɗa ta. Anan me aya take nunawa? An fara sama. Tun kuma ka ɗauko cewa qul innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin. Ita wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha fi arba'ati ayamin sawa'a lis-sa'ilin. Summa min ila as-sama'i wa hiya dukhanun faqala laha wal ardi taw'an aw karhan qala ta'atina ta'in. Bayan an gama ƙasa nan kuma sannan aka yi sama. A wannan aya nan ma haka, nan ma tana cewa bayan ya halicci duk abin da ke ƙasa sannan ya nufi zuwa sama. Sai Abdullahi dan Abbas ya murmushi ya ce da zo in haɗa ma ayoyin ka gane yadda suke. Magana ta tabbas shine ƙasa aka fara sannan sama. Idan ka ce ah to ai gashi an ce a waccan aya wal arda ba'da zalika, bayan haka da haha, to me da haha? Shimfiɗawa. Allah sai da ya ƙasa ya gama tsaf, sannan ƙasa ba ita kuma aka zo bayan sai aka tafi aka yi sama, ita kuma aka zo aka shimfiɗa, shimfiɗawa ce aka yi bayan sama ba yin ƙasar ba. Din da ce qul a innakum latakfuruna billazi khalaqa al-ardha fi yawmayni wa taj'aluna lahu andada zalika rabbul alamin wa ja'ala fiha rawasiya, kaga aka sa dutsunanta aka min fawqiha wa baraka fiha wa qaddara fiha aqata fi arba'ati ayyamin sawa'an lis-sa'ilin. To da aka gama wannan kaji an shimfiɗa ta, to sannan aka tafi su masta tawa'ila sama'i din da ya gama sana, sannan kuma wal arda ba'da zalika da. Sai dai nan ma kuma akwai mustashriqai na cewa ah to ai Allah ya ce ya halicci sama da ƙasa cikin kwana shida. Dukkan ayoyi haka suke cewa khalaqa samawati wal arda fi sittati ayyami, cikin kwana shida Allah ya halicci sama da ƙasa. Amma a cikin wannan qul ayinnakum kwana nawa ka ƙirga? Allah ya ce qul ayinnakum latakfuruna billazi khalaqal arda fi yawmayni, Allah ya halicci ƙasa cikin kwana biyu. Sai ya ce waja'ala fiha rawasiya, ya ce wa qaddara fiha aqwataha fi me fi arba'ati ayyam, cikin kwana huɗu. Kwana nawa kenan? Shida. Sumastawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha wal ardi ya dawa naw kasan qalata ataina da'in fa qadahunna sab'a sawatin fi me fi yawmaini, a cikin kwana biyu su kuma sama. To in ka hada da wannan kwana na kuke da shi, to takwas ta saba wancan da yake cewa kuma ya halitta cikin shida kenan. A'a, ba ta saba ba. Takwas din a nan da ka ji ta, to akwai 2 in 2 in 2 a cikin wata. An gane? Yanzu na ce maka na tashi zan je Abuja, na bi ta Kaduna, daga Kano zuwa Kaduna na yi awa 2, zuwa Abuja na yi awa 4. Awa nawa ne? Na ce na bi ta Kaduna da zani Abuja, Daga nan zuwa Abuja na yi awa 2, ai zuwa Kaduna na yi awa 2, zuwa Abuja na yi awa 4. Awa nawa ne duka? Awa 4. Kaga ka ƙirga shi daga bajere. Wana daga nan zuwa Kaduna na yi awa 2, to kuma awa 2 ne ya sake kai ni Abuja. Da na hada gaba ɗaya daga Kanan zuwa Abuja awa nawa? 4. To irin lissafin da aka kenan a nan. Allah ya ce ya halicci ƙasa cikin kwana 2, ya halicci duwatsuna da abinci da komai a cikin kwana 4. Ma'ana bayan ya halicci ƙasa cikin kwana 2, to kuma da abincin da komai da aka hada cikin kwana 4, har da wancan kwana 2, har da awoyin Kaduna da na faɗa, har da su ne aka awo huɗu. To shine Allah ce fasawahunna sab'a samawatin faqadahunna sab'a samawatin. Ubangiji ya hukunta ya kera sammai, su ma sammai guda 7. Wanda yayi wannan huwa bi kulli shay'in alim. Allah masani ne daga dukkan abin da yake tafiya cikin bayansa, komai ya sani. To
وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون.
Wa idh qala rabbuka, ambatawa al'ummaka ya annabur rahama sallallahu alaihi wa sallam. Idh qala rabbuka, lokacin da Ubangijinka ya faɗa lil mala'ikati ga mala'iku, su mala'iku da ma Allah ya sifanta mana su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna, kuma la yasbiqunahu bil qawli. Mala'iku ba sa saba wa Allah, ba sa rigaya sa akan duk abin da suka yi sai ya ce su yi. To mala'iku sai Allah ya ce da su inni ja'ilun fil ardi khalifa, ni mai sanya halifa ne a bayan ƙasa ku mala'iku. To shawara Allah yake da su? A'a, da wa Allah zai shawara zai abu. Inda zaka san ma ba shawara bace, ai ba caye ni zan sa a ja'alu ba, ja'ilun na gama yankewa, ina ba ku labari zan sa mutum a bayan ƙasa. To in ka ce to me yasa in ba shawara bace, me amfanin gaya musu din, fa'ida ta gaya musu? Eh, saboda wanda za a yi a bayan ƙasan Allah zai kulla alaka tsakaninsu, suna da su ma ruwa da su. Mala'iku ba akwai masu rubuta ayyukanmu ba, akwai masu kiyaye mu, akwai masu kaza, akwai masu kaza. To ai kaga tun sannan ne yake ce musu ku shirya kenan, akwai aiki a gaban ku, zan yi waɗansu mutane a bayan ƙasa. To wannan shine. To me suka ce mala'iku tun da an gaya musu? Shiru suka yi? A'a. Qalu, sai suka ce ataj'alu fiha man yufsidu fiha, ya Ubangiji yanzu ka sanya waɗanda za su yi ɓanna a bayan ƙasa? To wa ya gaya musu? Shi dai Allah dai ga maganar da ya faɗa cewa zai yi, bai ce zan yi mutane masu ɓanna a bayan ƙasa ba, bare su ya za ka yi masu ɓanna a bayan ƙasa? A'a, ba su faɗa haka ba, bai faɗa haka ba. Su dai suka ce ya za ka yi mutanen da za su yi ɓanna a bayan ƙasa? To me ta ina suka san wannan? Ƙila wasu malamai suka ce Allah ya sanar da su ne, dan suna da wani ilimi ba na Allah da ya sanar da su ba? Babu. Wasu suka ce a'a, ai kafin a yi mutum an yi aljan ya zauni ƙasa, tunda Allah ya ce a can a cikin wannan waljanna khalaqnahu min qablu, aljanu kafin halittar mutane mun halicce su. To wannan aljanu da suka zauna sun yi banna a bayan ƙasa, sai kuma Allah ce zai sake yin wasu a bayan ƙasa, wasu halatta. To shi yasa wannan suka hanga suka kiyasi da waccan, suka ce ya za a sake yin masu banna a bayan ƙasa? Wa nahanu nusabbihu bihamdi rabbik bihamdika, mu kuma muna tasbihi, muna kaddasa ka, muna tasbihi, muna cuɗanya shi da godiya gare ka ya Allah, ba ma saba maka, mu akai mu kasan, kamar sun ce mu akai mu kasan mana. Wa nuqaddisu lak wa ainu nazzihuka amma la yaliqu bika ya Ubangiji, muna tsarkake ka daga duk sifofi, muna tabbatar da sifofinka wanda ka tabbatar wa kanka, abin da duk kuma bai alaka da kai ba muna kore masa kai, muna tsarkake ka daga barinsa. Kamar sun ce mu ne a haƙu, ko da ba su fito sun ce mu ne muka fi cancanta a fili ba, wannan magana tasu kamar haka ta nuna. To da Allah ya ji wannan magana tasu me ya ce? Qala inni a'lamu ma la ta'lamun, ni na san abin da ba ku sani ba. Kamar ya ce kuma shiru, duk abin da kuke faɗan nan Ni shikenan ni ban san shi ba ne kuma ne ce zan yi. Aka ga a nan ma su ma akwai dai magana, tunda ai suna Allah ne ya ce zai yi abu, sun kuma sun san Allah fa. Yanzu kai a ce cikin gidanka da ka san komai, ka fito ka ce zan yi wani dan gini a cikin gida, wani ya ce maka ya za a yi kai wannan ginin? Ai kai ka san a inda za ka yi ginin da abin da za ka yi, tunda gidanka ne. To Ubangiji halittarsa ce, shi zai yi, kuma ilimi nasa ne na abin da zai zo da abin da zai je. To amma tare da haka suka faɗi haka. To me yasa suka faɗi haka? To sai wasu malamai suka ce a nan mala'iku ba wai suna magana ba ne ko jayayya ko kuma itirabi ga Ubangiji, a'a, istifsari ne. Kamar sun ce ya Ubangiji mai ɗimbin hikiman nan, wace irin hikima ce? A bayyana mana irin hikimar da take cikin ka sani kuma kai wanda zai saba maka. A ba su kawai, a ba su ilimi. Eh, kaka wannan ai kaga ba laifi ba ne kuwa. Eh, kamar sun ce Ubangiji mun san sanin ka ya wadatu da cewa ga abin da za su, kuma amma kace za ka yi su, to yaya hikimar take? Sai ce inni a'lamu ma la ta'lamuna. Eh, tunda kun san abin, na san abin da ba ku sani ba, shikenan kuma hikimar haka take kawai. To
وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Ashe halifa a can baya Allah ce zan aji halifa a bayan ƙasa, bai faɗi sunansa ba. Sai a nan muka ji sunan halifa ta Allah, Allama Adam al-asma. Ashe halifa ta Allah Annabi Adamu ne. Eh, to shi halifa, in mun ji halifa, to yana halifa wani ne wanda ko ya mutu ko ya tafi, sai a ce ga halifa. Ba haka ake ba? Sai inda ka ji halifa, ai lalle ko an mutu an bashi ko an yi kaura an ba wurin shi aka bashi, shine halifa. To shi Annabi Adamu wani iri ne halifatin nasa? Ba duk ba waɗannan ba ne. Allah yana nan. Eh, ya naɗa shi halifa. Ashe ana iya naɗa halifa kana da rai, kana nan. An fahimta? Eh, kana nan zaka iya ɗan gusawa ka ce to wannan kuma da abin da ya ni na yi. Da haka halifanci Annabi Adamu a bayan ƙasa, duk abin da Allah yake so ya ce a yi, to shi zai gaya wa ya ce a yi. Ya zama halifa Allah ta wannan. Kenan annabawa ba za mu ji daga Allah ba sai daga wurinsu, sun zama halifofin Allah kenan, halifa ta Ubangiji kenan. Zaka wato naɗa halifa sai an zaɓa kuma shi, dan duk annabawan da Allah yake turowa halifofinsa ne, kuma sai ya zaɓa. To kai da haka sai an zaɓa halifa. To amma inda rikici kuma sai ka bari kawai, kakka zaɓa, ka bari jama'a sa zaɓa inda wani abu daban. Dan Umar lokacin da ya zo yana rashin lafiya zai rasu, sai jama'a suka ce to ka sa mana halifa Umar, wanda zai zama shine halifa ta muminai bayan ka. Sai kalle su ya ce to wannan abin da kuke faɗa ba wai haramun ba ne ko ba lalle ba ne. Idan ban naɗa halifa ba, wanda ya fi ni bai naɗa ba. Idan na naɗa, wanda ya fi ni ya taɓa naɗawa. Sai aka ce abin da yake nufi, idan bai naɗa musu halifa ba, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da zai wafati ya ce in bayan na mutu Abubakar ne, bayan ne wafati Abubakar ne halifa. Abinda aka samu dai, an samu isharori na kamar Abubakar ɗin shine zai zama halifa, amma ba da magana bayyananniya ba annabi ya ce bayan ni Abubakar ne zai halifanci. Misali akwai hadisi na Bukhari da Muslim ma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da annabi ya kasa fitowa ya sallah, ya ce muru Ababakar falyusalli bin nas, ku umarci Abubakar ya sallah tare da mutane. Sai mutane suka ɗauki samfur nan alle kamar magana ce, domin sallah duk wanda ya shige gaban ka ya maka sallah ya gama da kai, ai to ka yadda ya jagorance ka wajen Allah.
Sai akan duniya ne ba za ka yarda da shi ba? An gane? To don haka faɗin manzan Allah Abubakar ya sallah bai kira wani sahabi ba, nuna ne kamar wasu suna ganin annabi ya nuna Abubakar. Kamar kuma lokacin da wata ta zo tana neman wani abu a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, annabi ya ce to ki dawo shekara mai zuwa. Sai ta ce to na zo baka nan fa. Ta ce ya ce Abubakar yana nan. Hadisi ne shi ma na Bukhari. To wannan ishara ce. To amma to shi ma in ka ɗauko wannan, shi kuma Aliyu fa da manzo Allah yake cewa man kuntu maulahu fa Aliyu maulahu. Duk wanda in dai ni maulanka ne, shugabanka ne, to Aliyu ya zama haka kawai, kai automatic ne. An yi wannan. Sannan kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama za a fita yaƙi ya ce to kai ne khalifata. Ya bar Aliyu a Madina. Sannan wata rana manzon Allah ya kalli Aliyu yake cewa kai a wurina ba ka so ka zama kamar Haruna da Musa ba, wazirin Annabi Haruna da Annabi Musa. To shi ku Annabi Haruna, Annabi Musa da ya tafi, Annabi Haruna ba shi ya karɓi ragaban ba. To shi kuma wannan shi ma ka ce yaya? To shi sa duk gaba ɗaya wa'annan ba za a ce magana ce bayyananniya da ya ce wana kai kai ne halifa ba. An gane? Tunda kuma wani yaƙin an zo an tafi wani yaƙin kuma ai annabi ya sa wani halifa ba Aliyu ba a Madina kuma. In kana cewa wancan yana nuna cewa ya zama halifa. To haka abu yake. To ba manzon Allah ya bar jama'a su zaɓi wanda zai zama jagora bayan shi. Saboda haka bayan manzon Allah ya wafati sai da aka haɗu aka tija-tija ai. Mutanen Makka suna cewa halifa daga wurinmu, mutanen Madina na cewa halifa daga wurinmu zai kasance. Daga baya wasu suka ce a ai halifa daga mutanen Makka ya kamata ya zama. Aka ce me yasa? Aka ce suka ce ai Allah ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani kunu ma'as sadiqin, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Ya ku masu imani duk inda masu gaskiya suke ku bi su, su ne a gaban ku. To kuma gashi a cikin wata aya ta Alqur'ani Allah ya jero mu mutanen Makka ya ce ulaika humus sadiqun, waɗannan su ne sadiquna ɗin, to ku bi mu kenan kawai. To wannan haka dai, amma dai ba dai wannan kamar shi ma ba wai nasi ba ne ai akan cewa to sai a zama lallai wane ya zama in an mutanen Makka ne ai ba Abubakar ne mutumin Makka shi kadai ba. To amma su jama'a sahabban gaba ɗaya hankalinsu ya nutsu da cewa Abubakar shine jagora kawai, duk suka yadda kowa ya mubaya'a, ba a ji wanda ya furje ba. Da wannan aka samu me halifancin Abubakar. To shi sa Umar ya ce idan ban naɗa halifa ba wanda ya fi ni ma bai naɗa ba. Sai kuma ya ce idan kuma na naɗa wanda ya fi ni ya naɗa. Shi kuma Abubakar kan yi rasu shi ya naɗa Umar cewa ya zama halifa kawai. Shikenan. To da haka halifanci ana iya yi, an zai zama rigima a bari mutane da kansu su zaɓi wanda ya kamata ya zama halifa a bayan ƙasa. An gane? Amma in dai an yadda kuma kawai shine to ba magana kuma a dazo a ce ba shi ba ne kuma, ko a bijire a haƙura da yanda Allah ya kuma. To Allah ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha, ashe halifar tasa a bayan ƙasa wanda zai halifanci Ubangiji ta ɓangaren zartar da abin da Allah yake so ya zartar, Annabi Adamu ne. To sai yake so ya nuna wa mala'iku abin da ba su gane ba, ba su sani ba. Sai ya sanar da Annabi Adamu al-asma'a, dukkanin sunaye, ai asma'al musammayati, duk wani abin da yake da suna da za a iya kiransa, Allah ya sanar da Annabi Adamu a wannan lokacin. Kullaha aka yi takidi aka ce duka fa, shine aka ce Annabi Adamu ya san duk sunayen Allah kenan. Thumma arabahum, sannan sai Ubangiji ya bujirar da su waɗannan ababen ambato din, a ciki akwai taglibul aqali, da sai a ce summa arabaha. Sai Allah ya bujirantar da dukkanin waɗannan sunayen alal mala'ikati, aka kawo hatta su ƙwarya su akushi su me duk ba suna ba ne ba. To duk abin da yake da suna aka kawo shi gaban mala'iku. Allah ya ce an bi'uni bi asma'i haula'i, ku bani labarin ya sunan waɗannan, in kuntum sadiqina, in dai kun kasance masu gaskiya cewa kamar wanda duk za a yi bai kai ku ba a bayan ƙasa, to ku gaya mun ya sunan waɗannan. Me suka ce?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Qalu, suka ce, subhanak, sarki ya tabbata ga Ubangiji irinka, la ilma lana, ai ba mu da wani ilimi ba, waye isa ya itiradi ya ja in ja da kai, dama ba ja in ja bace ba. La ilma lana, ba mu da kowane abu na ilimi, illa ma allamtana, abin da muke da shi din ma waye sanar da mu ba kai ba. Innaka, kai Ubangiji, kai anta, takidi ne na kafin ne, kai ne sarki, al'alimu, masani wanda ba sani gabansa, alhakimu, mai hikima wanda ba abin da yake fita daga cikin hikimarsa. Sun wasa Allah. Sai Allah ya ce me?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
To, sai Allah ya ce, ya Adamu, Adamu yana wurin, anbi'hum bi asma'ihim, ba wa mala'iku labari da sunayen waɗannan abubuwan. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, yayin da Annabi Adamu ya ba wa mala'iku labari ya ce wannan da kuke gani sunansa kaza, wannan sunansa kaza, wannan sunansa kaza, wannan su duk ya zagaye gaba ɗaya ya ba da labarin sunayen. Falamma anba'ahum bi asma'ihim qala, sai Allah ya ce don kuristar da mala'iku, alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ardi, ni na san abin da yake ɓoye a fake a sammai da kasai, kuke cewa zan yi halitta ta masu barna, ni na san da su, ai suna da barnar, suna da kuma wani abin da nake so din. Ga waliyan Allah, ga manyan mutane irin su Annabi Muhammadu, kowa ne mai barnar, ga fiyayyen halitta ma wanda ba a yi wata halitta da tafi shi ba, za a yi a bayan ƙasa ku ce kuma ka a yi. Inni a'lamu ma la ta'lamuna, ni na san, inni a'lamu ma tubuduna, ni na san abin da kuka bayyana na cewa din ya za a yi wani a bayan ƙasa wanda yake mai ɓanna. Wa ma kuntum taktumuna, kuma na san abin da kuke ɓoyewa a ranku, kuna ganin cewa ku ya kamata a kai ko ba ku faɗa ba, na sani. Eh, dan haka na san wannan, dan haka ina da hikima cikin abin da zan yi. Sai Allah ya rufe magana daga wannan. Shikenan, tunda dai abin da za a yin, abin da suke cewa za a yin, gashi shugaban wannan halitta a bayan ƙasa ya zo ya san abin da ba su sani ba, an ba shi ansa. Shi sa Allah ya ji kan wani malamin mu ba ya dan ya rasu ba a jami'a, idan ya zo ya koyar ya koyar, in ya gama aka zo jarrabawa sai ce to ga jarraba da za ta fito, duk tambayar da zai a jarraba sai ya rubuta muku a allo ya ce ku kwafa kawai, in an zo ku bani, shi kenan abin da zai fito. Sai ce to ai saboda ya za a yi ka zo mutum bai san abin da za ka tambaye shi ba, Annabi Adamu ma sai da Allah ba shi ta ansa, sai da aka ba shi ansa, mala'iku ba su sani ba, Allah ya sanar da shi, ya zo ya ce ku gaya musu, da ba a sanar da shi ba zai faɗa? To saboda haka ya zan ba zan tambaye ku abin da ban gaya muku ba, ban sanar da ku. Eh, Allah shi ma ya ƙara masa lafiya, ya sha addu'a ɗalibai ƙwarai kuwa. To alhamdulillah. Allah ya taimake mu. Mala cika da addu'a. Alhamdulillah.